Wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 1 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma ya yi daidai da 6 kenan yau? 6 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 79. Darasi na 79 za mu tashi babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minin. Babu tawadu'i wa khafdil janahi lil mu'minin. Ko za ku kashe wannan abu? Babu tawadu'i, babun da yake magana akan kaskantar da kai, wa khafdil janahi lil mu'minin. Haka dai khafdil janahi din yana nufin sassauta fuffuke. To dan adam baya da fuffuke, da haka idan an ce sassauta fuffuke a larabce, abinda dai ake nufi kaskantar da kai. An gane ko? Babun da yake magana akan tawazu'i kenan, kaskantar da kai ga mummunai. Wato sai wannan ya nuna mummunai kadai ake kaskantar da kai gare su, amma kafirai ba a kaskantar da kai a gare su. So ake kai mummuni ka nuna musu izza ta musulunci, kar su ga raina kanka a gabansu, ko da sun fi ka wani matsayi cikin matsayi na duniya. Baya nufin ka wulaƙanta su, kila wulaƙanta sun a wani lokacin na iya jawo maka wata matsala, amma baya nufin ka wulaƙanta kanka a gabansu. A'a, ka ɗauka kai mutum ne lokacin da kake magana da shi, komin matsayinsa, matuƙar ba musulmi ba ne ba, ya zanto magana ce tsakanin mutum da mutum, ba magana ce tsakanin wato shugaba da wani bawa bawansa ba, ko ubangida da baransa ba. Amma mummuni dan uwanka wannan sai ka gaskantar da kai a gare shi, wato kamar ko da kana da matsayi din baka nuna masa matsayinka. Wannan ita ce siffa ta mummune na gari da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kila zai kawo ta cikin ayoyi, bari dai in tafi akan ayoyin. Qala Allah ta'ala wakhfid janahaka lil mu'minin. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. وقال تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وقال تعالى ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Ayar farko Ubangiji ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam waqfid janahaka, ka sassauta fuffukenka, limanittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda suka yi maka biyayya cikin mummunai. Abin nufi ka sassauto daga matsayinka, ka ɗauki kanka kamar su, duk da cewa kai da su ɗin ba ɗaya ba ne, duk da cewa ka fi su, amma a mu'amalance a ga kamar kai da su duk ɗaya ne. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki ya san kai ɗin ka fi su, kuma ba wani wanda za a kwatanta shi da kai a cikinsu. Kuma su ma kansu mummunan sun san ka fi su, kuma na daga cikin alamar imanin su jin hakan a cikin zuciyarsu cewa su ɗin ba ɗaya suke da kai ba. Amma kai ne za ka nuna haka don su samu daman fahimtar ka, tunda an turo annabi don ya isar da manzanci. Idan ya tsaya a kololuwar annabta da manzanci, a matsayi irin na annabta da manzanci, to kaga bai yiwu kasa kasa ba, ballantana na kasan su ci moriyar da'awarsa, ballantana su ji cewa babu wani shinge tsakaninsu da shi ta yadda sa iya tambayar shi abin da suke so na addini. To sai manzan Allah ya rinka yin tawazu'u dan ya saba da zama a cikin su da tafiya tare da su, dan koda sun ji wani abu na musu kai kai, wato ba zai musu kwarjini da yawa ta yadda za su kasa tambaya ba. Ina fata ku fahimci hikima. Shine ma'anar waqfid janahaka, ka sassauta matsayinka, ka sassauta fuffuken kalil mu'minina game da mummune, liman tabaka minal mu'minin, ga wanda suka bi ka cikin mummune. To idan ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani matsayi da dan adam zai taka bai kai matsayinsa ba, dukkan wani mataki da halitta za ta taka in dai halitta ce ba ta kai matsayi na manzon Allah ba, an ce ya kaskantar da kai ga sauran mutane, to ina ga wanda ba manzon Allah ba? Ma'ana shi ya fi cancanta kenan, shi kuma ya kaskantar da kai ga sauran mutane.
Domin dukkan sarki ya sarautarsa ta kai annabta ne? Dukkan gwamna da shugabancin kasarsa ya kai annabta ne? Malanta da shehuntaka da walitaka to ya kai manzan Allah ne? Amma ya kaskantar da kai ya yi mu'amala da mutane, to duk kenan wanda ba manzan Allah ba shi ma haka ya kamata ya zama. Kar ya ɗauka shi kaɗai ne mutum, sauran mutane sun zama kamar ƙasa, don ya fi su kuɗi, don yana da sarauta, don yana da mukami, don yana da matsayi. Matsayin da yake ara masa akai a iya bayarwa a zo a ƙwace. Annabta kuma zaɓe ne da dindindin, Allah ba bayar da annabta ya ƙwace ta, amma yana iya ba da mulki ya ƙwace shi. Kun gani jiya, kila ku gani yau, kila gobe da safe ma ku ji an ce haka. Wannan duk yana faruwa, amma Allah baya baiwa annabi annabta ya ƙwace ta. To matsayin aure kuma shi ya zama abin kafafa, sai ya zama abin da mutum zai ɗauka shine kaɗai mutum, sauran sun zama ƙasa. Ya kamata ya ɗauka shi mutum ne, su ma mutane ne. Kuma kasancewar yana da mukami na sarauta ko kuɗi ko matsayi ba shi kenan kuma ya fi su a gobe kiyama ba. Kila gobe kiyama su ne a gaba, shi ne a baya. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wanda suke ƙaunar Allah, Allah kuma ke ƙaunar su. Azillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai ga mu'minai yan uwansu. A'izzatin alal kafirin, masu nuna kafafa ga kafirai, masu nuna wa kafirai izza. Kaga idan mu'mini ne sai su nuna masa tawazu, amma idan kafiri ne sai su nuna masa izza. A yau mutanen mu ba haka suke ba. A yau mutanen mu ba haka suke ba. Yaso da dama sai ka je wajen mutum a matsayin ka na dan uwanka musulmi, kai musulmi ne shi musulmi, kila gari ɗaya kuka fito, kila yare ɗaya, kila unguwa ɗaya, kila kun yi karatu ma tare a wani mataki daga cikin matakan karatu na baya. Amma yanzu tun da ya fi ka kuɗi, ya fi ka sarauta, sai ka cewa wato baya kimanta ka. Sai ka yi tumasanci, sai ka yi fadanci, sai ka haƙura. Kana nan tsaye, idan da wani arne zai zo da zanzaro wanda baya jin Hausa, to sai ya fi bashi muhimmanci sama da kai. Kai da kake kallon gabas, kai sallah ta farilla da komai, kai da nafila, kai azumi, kai menene, baka da kima a idansa. Amma wancan arnan wanda ba musulmi ba, shi gane yake ya fi kima a idansa. Kaga ya akasa abin da aya ta ce. Aya ta ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, sai mutum kawai ya juwa ayar sai ya zanto azillatin alal kafirin a'izzatin alal mu'minina. Kaga ya rikita ayar kenan gaba ɗaya. Mu'minai yan uwanka za su yi wa tawazu in sun zo ganin ka kasa sha wahala, illa iyaka abin da suka zo nema ko kai ne ko kar kai. Idan kana da dama kai, in baka da daman kai, ka ba mutum haƙuri ya tafi. Ya haƙuri ruwansa, bai haƙuri ba ruwansa, ba dan zai kwata da ƙarfi ba, ba shikenan ba. Amma kafiri idan ya zo lalle ya ɗauka cewa akwai izza ta musulunci a fadarka, akwai izza ta addini ta tare da kai. Wannan akwai buƙatar mummuni ya zama haka a kowane irin mukami yake da shi, ko wani sarauta ta rawani, ko wani sarauta ta siyasa, mukami na siyasa, ko wato ainihin na dukiya, ko na mai wani irin matsayi. Yan uwanka mummune dai kai masa tawazu'u, kafirai kuma ka nuna musu kafafa. Yujahiduna fi sabilillah, su waɗannan mutane za su rinka yin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Wato idan ku kun ki addini, sai Allah ya tafiyar da ku, sai ya kawo waɗanda za su zo. Wannan shine siffar su. Farko suna son Allah, kuma Allah yana son su. Sannan masu tawazu ga mamane, sannan masu izza ga kafirai, sannan masu jihadi don yada kalmar Allah. Lokacin da duk kuka ki zama haka, to Allah sai ya kadar da ku, sai ya kawo waɗanda za su zama haka. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ya waɗanda suka yi imani, lalle mun halicce ku namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, muka sanya kuka zanto al'ummomi. Lafazin shu'ub jam'i ne na kalmar ash-sha'ab. Ash-sha'ab ana nufin al'umma. Yanzu kamar Najeriya al'umma ce wadda ta ginu akan yaruka daban-daban, har 100 da wani abu ko 200 da wani abu ko 300. Haka jamhuriyar Nijar al'umma ce wadda ta ginu akan me? Yaruka daban-daban. Duk taron jama'a wanda suka ginu akan yaruka daban-daban su da ake kira ash-sha'ab, al'umma kenan. Wa qaba'ila, jam'in qaba'il wato shi jam'i ne, kabila shine wato mufradin kalma din kenan. Wato kabila kuma shine dukkan jama'ar da suke magana da yare iri ɗaya. Kamar yanzu al'ummar Hausa kabila ce idan suna magana da yare iri ɗaya, duk da bambancin kalmomi da ke tsakanin Hausawan Kano da na Kaduna da na Zazzau da na Katsina da na Daura da na Damagaran da na ina ne, akwai bambance-bambancen kalmomi, amma dai duka yaren ɗaya ne. Kamar yadda Yarabawa kabila ce, duk da cewa akwai bambanci tsakanin Bayaraban Goma da Bayaraban cikin Ibadan da na Lagos da na ina ne, akwai bambance-bambance tsakankanin su, amma dai kabila ce guda ɗaya. Allah ya sanya ku zanto sha'ab, al'ummomi a duniyance, sannan ya sanya ku zanto qaba'il, kabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku samu fahimta da juna ko dan ku samu sanin juna, wannan ya ci moriyar wannan, wannan ya ci moriyar wannan, amma ba dan ku yi alfahari da juna ba, ba dan dan wannan kabila ya ce na fi wannan ba, ba dan dan wannan kabila ce su yayan usuli ne amma wancan ba su da asali ba, ba dan dan wannan gida ce shi gidansu su ne gida na asali, gidan wancan ko ba gida ne na asali ba. Allah bai yi ku dan ku zama haka ba, domin dukkanin ku kuna dangantuwa zuwa ga Annabi Adam da Hawwa'u ne. Duk wanda ya ce ai shi kaza ne, shi kaza ne, alama ce ta jahilci da dakilewar ƙwaƙwalwa da rashin fahimta. Na farko bai fahimci addini ba, na biyu bai san tarihin Bani Adam ba a ban kasa. Inda ya san tarihin Bani Adam ce kuwa kalle ni ne kaza, to kai ne wa mai kunne uku, ni nake da biyu, ko mai ido uku ne nake da biyu, ko mai hanci biyu ne nake da ɗaya. Abinda duk kake da shi na ɓaryar jiki irinsa nake da shi. Ma'ana baka fi ni adadin hannu ba, bi gare ka biyu gare ni. Sannan a ƙasa kake taka kai tafiya, ba fufuke kai ka tashi sama ba, ni nake tafiya a ƙasa, ballantana idan ka tashi fir kai mun gwalo, a ƙasa kai ma kake tafiya. To me za ka ce kai duba ni fa, ni ne wane, ni dan gidan kaza kenan, mu irin wane kenan. To wannan alama ta jahilci kenan da dakilewar ƙwaƙwalwa, jahilcin addini da jahilcin rayuwa gaba ɗaya. Domin idan mutum ya san rayuwa a yau, lokacin ni dan gidan suwa ne, ni na fito daga gida kaza ta wuce, sai dai ka yi bayanin kanka, halayyarka da iliminka ya zanto shine adireshinka, ko ba haka ba? Halayyarka da ɗabi'unka ya zanto shine adireshinka. Amma gida wannan ba a takama da gida, ba a takama da gari, ba a takama da ƙasa. An gane ko? Albiladu biladullah wal ibadu ibadullah wal kullu mulkun lillah. Garurukan na Allah ne, bayan gaba ɗaya na Allah ne, gaba ɗayan sa mallakar Ubangiji ne. Dan me kake takama da filin ƙasa wanda ba kai ka tara ta ka baje ba? Dan me kake takama da wani gari ko kan wani gari da aka zagaye da ganuwa kaza? Dan me zaka yi takama da shi bayan ba kai ka sare dajin garin ba? Kaga wannan jahilci kenan. Ba a alfahari da ƙasa, ba a alfahari da gari, ba a alfahari da kabila, ba a alfahari da kowane irin abu. An gane ku? Allah ya sanya ku shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Lalle fi darajan ku indallahi a wajen Allah su ne atqakum, wanda suka fi ku takawa. Wanda duk yafi kowa daraja to shine mafi takawa, ba wai wanda yake ya fito daga gida kaza ba, ko wanda ya fito daga kabila kaza, ko dan kasa kaza ba. Allah baya baya mutane daraja ta hanyar yin izina da ƙasashen su, a ce wannan dan Makka ne yana da daraja, wancan kuma dan Kano ne ya zama daraja ta biyu, wancan kuma ya fito daga wani gari daban shi kuma darajarsa ta uku, wancan kuma daga gari da ba Allah ba haka Allah ke mu'amalantar mutane ba. Sai mutum ya fito daga Makka ya zanto kuma shi fi kowa kankantar daraja, sai ya fito daga wani kaskantaccen gari kuma sai ya zanto shi fi kowa girman daraja. Ma'ana Allah baya rabdin abin da me da garuruka. Matsayi ba a alakanta shi da gari, ba a alakanta shi da gida, ba a alakanta shi da jinsi na mutum, ana alakanta shi ne da halayya na dan adam. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajan ku gaba ɗaya shine wanda ya fi ku takawa. Manzo Allah ce mutane gaba ɗaya guda biyu ne, ko dai ya zanto mummuni taqiyi wanda yake karimun Allah, wanda yake da kima a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ko kuma ya zanto fajiri shaqiyi, wato mai kaskantacciyar daraja wanda yake wulakantacce a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan iri biyu ne. Dukkan wanda ya zanto mummuni ya zanto mai takawa, to ya zanto mai kima a wurin Allah. Dukkan wanda ya zanto fajiri, ya zanto mai yawan ayyukan sako ko kafiri, to wannan ya zama kaskantacce a wajen Allah ta'ala. Duniyar gaba ɗaya wannan iri biyu din ce. Wa qala ta'ala fala tuzakku anfusakum. Ubangiji ce kar ku tsarkake kawunan ku, wato kar ka yi ta ba kanka waɗansu laƙubba na daban wai kawai dan ka nuna kai ɗin ka samu ban da sauran mutane. A ce wane wane wane, ai ta faɗin lambobin girma kafin a zo kan sunanka. Ta suke tunan su ɗin kenan, lambobin girman sun yawa, mai mukami iri kaza, mai kaza kaza kaza, mai kaza kaza kaza, sannan a zo Alhaji wane, bayan wannan ma a ce Alhaji Dakta wani kaza kaza, da ai ta jera lafazza na babu gaira babu dalili. Da alhajin da Dakta din duk wannan ba shi ba ne ba. Me sunanka? Ja'far. To shikenan magana ta kare. Ba dan duk abin da za a jera, a baka title na sarauta, a baka mukami na siyasa, a baka matsayi na ilimi, kaga kenan sarki kaza ko gwamna kaza ko minista kaza ko hakimi ko darakta kaza ko kaza, A yi ta tafiya a baka matsayi na ilimi kuma dokta ko professor kaza, har yanzu jama'a ba su san ka ba, sai ka ce Ja'far sai a ce to sunan kenan. Waɗancan duk menene? Lakabi ne. Har yanzu inda za a jero duka waɗannan ababen gaba ɗaya sai a yi shiru ba a ce komai ba, kai kanka ranka ba zai so ba, dan ba a je kan me ba, kan sunan ba, kai kanka ranka ba zai so ba. Kawai a koro aban, to jama'a wannan wanda ya tashi shine kaza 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 kaza, sai a yi shiru ba a karanta sunan ka ba. Ashe sunan shine abin da yake da muhimmanci. Abin da nake nufi ya ƴan uwa, akwai mutumin da mutane ne za su bashi wannan matsayin, akwai mutumin da shi din ko shi ne yake son wanda ko in ba a faɗa ba ma ba zai ji daɗi ba. To muna magana akan wanda in ba a faɗa ba ba zai ji daɗi ba, da za ka faɗi sunansa kaɗai sai ya ji ransa ya ɓaci. To wannan shine ake magana. Wato yana son dole sai ka haɗa masa da kaza da kaza da kaza. Amma in mutane su suka faɗa, da akwai lokacin da su mutane za su baka matsayi, kuma ka san mutane suna da wani abu, abin da kake so wani lokacin da gangan sai wani ya hana ka, amma abin da baka so sai mutane su baka. Dan adam yana da irin wannan ku. Ma'ana dai fala tuzakku anfusakum, tazkiyatun nafs iri biyu ne, ko mutum ya ƙoƙarin tsarkake kansa a addinance, ko ya ƙoƙarin tsarkake kansa ta fuskar lamarin duniya. Duk wanda zai ƙoƙarin tsarkake kansa a addinance, kamar a ce shehi kaza ko wali kaza ko mai tsoron Allah ko taqiyuddini ko kamaluddini ko muhiddini ko menene adda'i ila sunnati, kaga duk wannan makamai ne na addini mutum yake baiwa kansa. To kuma makamai a duniyance shine kamar yadda nace, sarkin gari kaza ko hakimin gari kaza ko daraktan ma'aikata kaza ko commissioner kaza, honorable wane wane ne wane ne kaza kaza, his excellency, her excellency, he ha wane ne, ayi ta yin wannan abubuwan. To kaga wannan shi kuma na menene? Na duniya ne. To neman mukami ta fuskar addini ya fi muni sama da neman sa ta fuskar duniya. Duk wanda ya nemi mukami na duniya ba wai ta ne yayi daidai ba, ma'ana amma dai muninsa bai kai na wanda ya nema ta fuskar addini ba. Abin da nake so ce, tazkiyatun nafsi fi majalid din ashaddu min at-tazkiyati fi majalid dunya. Mutum yayi ƙoƙarin tsarkake kansa a babin addini ya fi illa sama da ƙoƙarin tsarkake kansa ta fuskar duniya. Saboda duk wanda ya ba kansa makami na duniya, in ba wanda yake neman duniya ba, ba wanda zai neme shi. Kuma wanda suke neman duniyan kawai za su je su kaskantar da kai ne a daidai wannan tsokokin abin da suke nema. Amma wanda ya ba kansa matsayi na addini, kaga so yake da ya faɗa shi kenan kuma a kasance babu musu. To kaga illar da zai yi idan an bashi wannan matsayin tafi illar da mai duniya zai idan an bashi matsayi na duniya. Shi yasa wani mutum da ya zo samu manzo Allah ce, ya sayyidana wa bana sayyidina wa khairana wa bana khairina, ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alherin mu dan mafi alkhairin mu. Manzo Allah sai ya ce, ayyuhan nas qulu bi ba'd qawlikum wa la yastahawiyannakum shaytan. Ya ku mutane, ku faɗo wani ɓangare na maganar, ba sai kun faɗe ta duka ba, ba da abin da ya zo kan baki ake faɗa ba, ku faɗi wani ku ƙyale wani. La yastahawiyannakum shaytan, kar shaytan ya zamar da ku daga tafarki. Inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul, ni bawa ne, ku ce mun bawan Allah kuma ku ce mun manzon Allah. Kaga ai an hada da abin da yake shine suna na kowane halitta, shine Abdullahi, ko sifa na kowane halitta, sannan an hada da mukami na risala wanda ba wanda yake samu kuma sai zabi na Ubangiji. Kaga ba tare da an yawaita kalmomin da yawa ba, Abdullahi kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Wa nada ashabul a'raf, mutanen da suke kan wurin da ake kira al'araf, wani tozo ko tudu da ake kira al'araf, sun kirayi rijalan, waɗansu mazaje, ya'rifunahum bisimahum, wanda sun san su ta hanyar alamomin su. Qalu, suka ce da su, ma agana ankum jam'ukum, a yau kam yawan ku bai muku amfanin komai ba, da a duniya kuna ganin ku kuka fi yawa. Wa ma kuntum tastakbirun, abin da kuka sance akai na girman kai bai amfana da ku komai ba, da kuna ta kafafa a duniya, yau ga ku a cikin wani matsayi, cikin wani hali na kaskanci na wahala. Wato yadda bayanin yake ci shine, ranar tashin kiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai shigar da yan aljanna da suka cancanta shigar ta karan fara cikin aljanna, Allah sa mu cikin su. Sannan kuma ya iza kiyar waɗanda suka cancanta shiga wuta, su kuma tun karan fara su kuma su shiga cikin ta. To akwai waɗansu mutane wanda suke tasawat a amaluhum as-salihah was-sayyi'a, kyawawan ayyukan su da munana sun yi daidai wa daida.
To sai a ɗora su kan wani tudu da ake ce masa al'araf. Da sunan wannan tudun ne aka baiwa sura cikin surorin Alkur'ani suna Suratul Araf, wadda ita ce sura ta 7 idan ka faro kirge daga sama tun daga Suratul Fatiha. Saboda haka wannan al'araf lokacin da za a ɗora su akan nan kan wani tudu ne, idan suka yi haka daga gefen dama suna hango 'yan aljanna, idan suka yi haka daga gefen hagu suna gano 'yan wuta. Abin da suke gani tare da kowa shine 'yan aljanna suna da alamomi, 'yan wuta ma suna da alamomi. To kuma Allah ai yayi bayanin alama ta 'yan aljanna tun a cikin Alkur'ani, yayi bayanin alamomi na 'yan wuta. Mafi ƙarancin alama mafi fitowa fili dai gata, yawmu tabyaddu wujuhun, wasu fuskokin farare, waɗansu fuskokin baƙaƙe. Yo ai ba sai an faɗa ba, farar fuska ta wace ce? Ta 'yan aljanna kenan. Baƙaƙen fuska ta 'yan wuta. To sai su kiraye waɗansu mazajen da sun gane su da alamominsu, wato alama ta 'yan wuta kenan. Ya'rifunahum bisimahum, gasu sun gane waɗannan 'yan wuta ne saboda ga alamar su a fuska, bakar fuska cike da ƙura. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Kalu sai su ce da su ma agana ankum jam'ukum, ku kam yawan ku bai tsina na muku komai ba, da kuna takama da yawa da yawan dangi. Wa ma kuntum tastakbirun, girman kanku bai muku amfanin komai ba. A haula alladhina aqsamtum, yo ba waɗannan kuka rinka nunawa ba, sai su nuna mummunai su cewa ƴan wutan ba waɗannan mummunan kuka rinka nunawa ba, kuka rinka rantsuwa la yanaluhum Allahu bi rahma, Allah ba zai taɓa ba su wani ɓangare na rahmarsa ba. Kuke rantsewa da Allah cewa wai yadda kuka ji daɗi a duniya haka a lahira ma za ku ji daɗi, waɗannan kuma yadda suka sha wahala a duniya haka a lahira ma za su sha wahala. Kuka rinka rantsuwa kuna faɗin haka, ba haka ya faru ba. To menene mahallin shahid a cikin wannan aya? Mahallin shahid a cikin wannan aya, mummunai a duniya mecece siffarsu? Tawadu'u. Kafirai a duniya mecece siffarsu? Kaskanci. Rana wato girman kai ke, girman kai da jijji da kai. Idan an tashi ranar tashin kiyama sai a yi me? Sai a canja. Wanda ya rayu akan tawadu'un nan sai a sa shi a matsayi babba, shine gidan aljanna. Wanda ya rayu akan kaskancin nan sai a dawo da shi mummunan matsayi, shine na gidan wuta. To kaga mahallin shahid a cikin ayar a ɓoye yake ba a fili yake sarari ba. Domin da ya ce ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum ma kuntum tastakbirun, yawan ku da irin girman kai da kuka nuna bai tsina na muku komai ba. Ma'ana da kun yi tawazu a madadin girman kai da shine zai me zai amfane ku, amma da kuka yi girman kai a madadin tawazu sai girman kan kuma bai tsina na muku komai ba gobe kiyama. Ina fata an fahimta. Allah ya ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Kafirai an ƙawata musu duniya, har ma dariya da izgili suke wa mummunai. Sai Allah ya ce wallazina taqaw, amma su masu takawa din da yau ake musu dariya, fawqahum, suna saman waɗancan masu girman kan da kafafa, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Kaga mummunai a gidan duniya tawazu suke ciki da kaskantar da kai suke ciki. Idan kafirai sun wuce sai su rinka musu dariya, wa yazamarru bihim yataghamazun, har sai su rinka nuna juna, dube su, ko waɗannan wai su ne mummune, wai su ne na Allah, eh na Allah kenan, yataghamazun kenan. Wa idan qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, su koma cikin iyalansu suna masu alfahari, suna masu jin daɗi da kafafa, dan suna ganin suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, irin wanda mummune ba su da shi. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Sai Allah ce fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun. To a yau kuwa mummune su za su rama wannan dariyar da kafirai suka yi musu a gidan duniya. Alal ara'iki yanzurun, suna zaune akan wani gado na kasaita a kishin gide, ko ta margayi Malam Abubakar Gumi ce a gincire, wato sakwatanci kenan ko a gincire, ma'ana a kishin gide, zama na kasaita akan gadon sarauta, suna kallon kafirai cikin kaskanci, su rama abin nan da kafirai suka yi musu. Shine sai Allah ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin kafirai an yi musu sakamakon abin da suka kasance suna yi ko ba a yi ba? An yi, idan tun da haka za a tashi kiyamar, ma'ana an riga an gama da su kenan. Duk wannan sai ya bayar da sakamako gare mu ya ƴan uwa musulmi cewa ashe ya kamata mu zama masu tawazu, domin kishiyar tawazu shine mai girman kai, kishiyar girman kai kuma shine kaskantar da kai, wato tawazu kenan. To bayan sun faɗi wannan magana Allah ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wa la antum tahzanun. Malamai suka ce Allah ne zai ce wa da su wanda suke tozon la'arafi, Kan wannan tudu na al'araf sai a ce udkhul aljanna, kun gama zama da kuke na wannan wuri na wucin gadi, yanzu ku je ku shiga aljanna. La khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro tare da ku, babu bakin ciki. Wato an dan jinkirtar da su a wannan lokaci saboda daidaituwa da aka samu tsakanin munanan ayyuka da me da kyawawa. To amma tunda suna da tauhidi, falalar tauhidi sai ta yi rinjaye, sai kuma a ce to su je su ga aljanna da ƙarshe, dan ba za su dawo akan tozon la'arabi ba. Da haka duk wanda ya hau tozon la'arabi kan ai ya tsira, dan da ƙarshe ne zai shiga aljanna ne. Magana ce ta bai shiga a karan fari ba. To ita kuma aljanna ai magana ce ta a shiga, ko ba haka ba? Tun da dai ana tabbacin in an shiga babu fita, in an shiga aljanna babu fita. Wannan shine alƙawalin Allah subhanahu wataala. Ya gama da ayoyin kenan ko? Hadisi na gaba shine hadisin da aka karbo daga wanne ne? Daga Anas ne ko? Eh, to littafin dai da yake ba na ba ne bai sai tsallakewa yake. Wa an Iyad bin Himar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah awha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Rawahu Muslim. Wa an Iyad ibn Himar, an karbo hadisi daga Iyad ibn Himar, Allah shi kare yadda a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah da mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu, Allah ya yi mun wahayi cewa lalle ku yi tawadu'u ko mummunai, ku kaskantar da kai ya ku mummunai, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, har ya zanto wani bai yi wa wani alfahari ba. Karka ce ai na fi wani kaza, ai gidanmu sun fi gidan wani kaza, ai mu gidanmu kaza ne, ai mu matsayin mu kaza ne. A'a, kar wani ya yi wa wani alfahari. Wala yabghi ahadun ala ahad, kar kuma wani ya zalunci wani. Shine wala yabghi ahadun ala ahad, domin albaghyu shine zalunci, zaluntar mutum a dukiyarsa ko jininsa ko abin da ya shafi mutuncinsa, shine albaghyu wanda ke haramun ne. To wannan sahabi kenan wanda ya rawaito wannan hadisi, Iyad ibn Himar, hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, rawahu Muslim. Iyad ibn Himar, lafazin himar a larabci kan ba jaki ba kenan, himar ai shine jaki. To kar wani ya ce a to kenan a cikin sahabbai akwai mai suna jaki, ka san wani sai ya fahimci hadisin ba daidai ba. Shi Iyad din shine sahabi, amma babansa shine Himar. To wannan baban nasa ba lalle ba ne zanto sahabi, ta ewa suna ne nashi tun da jahiliya, ko ma ya mutu bai riski musulunci ba. A yanzu ni ba ni da tarihinsa, ban sani ba ya riski musulunci ko bai riska ba, da ya riski musulunci ya shiga musulunci ko bai shiga ba, amma dai abin da muke da tabbas a kansa suna ne daga cikin sunayen mai jahiliya. Amma shi Iyad din shi ake magana a kansa, domin ga ka'ida ta addinin musulunci a yau idan wani mutum ya zo ya musulunta, da sunansa Jacob sai aka mai da shi Abdulrahman, ko da sunansa John sai aka mai da shi Ishaq misali. Lokacin da aka mai da shi Ishaq, ko babansa shi kuma yana nan da suna na arna, kila ma baban nashi ya mutu, kila yana nan a cikin addininsa na gargajiya bai shiga musulunci ba. Dole mu kiraye wannan Ishaq ibn Jacob ko Ishaq ibn John, ko ba haka ba? Dole mu ambaci haka a musulunce, ba a yadda ba mu canjawa uban suna tun da shi bai zo ya shiga musulunci ba. Amma lalle ne wannan dan mu jingina shi da wancan baban nasa kuma da sunan da baban nasa yake da shi a gargajiyarsa, ka'idar musulunci kenan. To kaga Iyad shine zaka yi tuhuma suna ya halatta ko bai halatta ba, kowa san Iyad suna ne kyakkyawa. Amma Ibn Himar to kaga wannan wani abu ne na daban, sunan babansa kenan Himar. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce, ma naqasar sadaqatun min mal, da dai sadaka ba ta tauye dukiya, wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza, da dai ba abin da Allah ke kara wa bawa idan ya zama mai afuwa face ɗaukaka da izza, wa ma tawada'a ahadun illa rafa'ahu Allah, ba wanda zai tawazu ya zama mai kaskantar da kai face Allah ya ɗaga shi sama. Shine malamai suke cewa duk wanda yake son ya samu ɗaukaka to babban mabuɗinta shine tawazu. Duk wanda yake sai ya so kaskanci a kansa da kasuwa to yayi girman kai ya gani, da yayi girman kai sai ya zama kaskantacce. Na farko dai Allah ya halicci zukata, zuciya a duk inda zuciya take, wannan ko kafiri ne ko mummuni ne, Zuciya tana son mutumin da yake nuna shi ba kowa ba ne ba. Zuciya tana kin dukkan wanda yake son shi wane ne. Ai tana kin sa duk wanda yake nuna ni wane ne, sai zuciya ba ta son shi. Yanzu ko yau a ce da wane da wane duk ƴaƴan sarauta ne, ga wane yana yi wa mutane kallon hadarin kaji, idan ya fito baya ba su hannu, baya kallon su, in ka ga yadda shi ya ansa ciki ciki. Amma ga wane dan sarauta ne, ya gaji gidan sarauta, amma kaskantar da kai baka ganewa ma, har sai an yi bayani a ce wannan kaza ne, sai ka ji zuciyarka tana me? Tana son shi, tana ƙaunar shi, ba kyauta yake ta maka, bai taɓa maka komai ba, amma sai ka ji zuciyarka tana son shi. Har ma sai a riƙa mamaki, wani dan gidan sarauta ne, wani basarake ne, wani mukami kaza kaza shi, sai ai shi ne kaza kaza kaza, kuma yake kaza, sai ka ji zukata suna son shi ba tare da ya ba su komai ba. Amma wancan mai girman kan ko da yana yi ne raba kuɗi, zukata dai ba sa son shi, za su karɓi kuɗin su kashe, kuma a zuci kuma ba sa son shi. Saboda haka mabuɗin samun matsayi a wajen Allah da wajen mutane, tawazu'u na ɗaya daga cikin mabuɗa. Ba yanda za a yi mutum ya yi tawazu'u face sai Allah madaukakin sarki wato ainihin ya ɗaukaka shi. Abinda wannan hadisi ke nuna wa kenan, wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Wa anhu qala, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah da ya ce, in kanatil amatu min ima'il Madinati la ta'khudhu bi yadi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fatantaliqu bihi. Mun ke tare wannan hadisin? To kaga shi yasa nake cewa ni na fi son littafi na kai tsaye. Magana kan in riƙe shi kafin mu koma nan din. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, annahu marra ala sibyanin fa sallama alaihim. Anas dan Malik ya wuce ya samu yara kanana suna wasa. Asibyan yara da ba su kai balaga ba, kila yan shekaru 7 ko 8, a taƙaice dai donald blue, ba su kai shekarun balaga ba. Ya wuce ya ga yara suna yara daga cikin yara kanana, fa sallama alaihim, sai ya musu sallama. Wa qala, sai kuma ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaf'aluhu, manzo Allah ya kasance yana yin haka, dan haka sai na yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Abin nufi yana daga cikin halayyar annabi yi wa yara ƙanana sallama. To idan ya zanto yara ƙanana annabi na musu sallama, to manyan fa, wato min babu aula kenan, sun fi cancantar ma a yi musu sallama kenan. To amma yanzu wani zai manyan zai wuce ba zai musu sallama ba. Sannan kuma muna da wata ɗabi'a, wani lokaci mukan yi sallama ga wanda muka sani, sannan kuma mukan yi wata ɗabi'a wani lokaci wai mu ba za mu yi sallama ba sai an yi mana sannan sai mu ansa. To ya kamata dai mutum ya yi sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba. An gane ko? Tunda manzo Allah ya kidaya wannan ɗaya daga cikin ababai da ke sa mutum gidan aljanna, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, wato kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wanda ka gan shi da alama ta musulmi ne kawai kai masa sallama. Bar ta batun cewa zai yi ko ba zai ba, zai ansa ko ba zai ansa ba, wannan ruwansa, amma dai kai ka sauke nauyi da kace assalamu alaikum. Shi kuma idan ya ce wa alaikum assalam, ka kai da shi kun yi tarayya cikin lada. In kuma ya ki cewa yayi banza da kai, to shine ya hasara, amma kai ladan ka yana nan a wurin Allah ranar tashin kiyama. Wa anhu, an karbo daga Anas dan Malik kala yake cewa in kanatil amatu min ima'il Madinati la ta'khudhu bi yadin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baiwa cikin bayi na mutanen Madina ta kasance la ta'khudhu bi yadin nabi sallallahu alaihi wasallam, bi yadin nabi, ta riƙe hannun annabi, fatan taliqu bihi, tajashi zuwa inda ta so, haisu sha'at, inda ta ga dama. Kamar annabi na tafiya tare da sahabbansa ko yana keɓanta da sahabbai, sai baiwa ta zo, kila yarinya ce karama, kila ko mai ƙananan tunani ko ƙarancin karatu na addini, ita dai kawai tana ganin wannan annabi ne, kuma tana da buƙatar waɗansu tambayoyi kuma na sirri, ba ta son kowa ji. Sai ta kama hannun annabi sai ta ja shi. Annabi baya cewa ke saki hannuna, ina zaki da ni? Sai ya bi ta inda ta tsaya ya tsaya, ta faɗi dukkan bukatunta, manzo Allah ya faɗa mata, ta yi tambayoyinta ya ba ta ansa, sannan kuma ya dawo. Yanzu shugaban jama'a gaba ɗaya yanzu. Wato wannan kaiwa matuƙa ne wajen tawazu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato manzon Allah yana kiwatar halayyar mutane da suke tare. Kaga sahabi daga cikin sahabbai da suka san shi, suke tare da shi, kuma suka ladabtu da ladubba na musulunci, irin yadda annabi ke musu kwarjini, waɗansu sahabban wanda suke na nesa nesa Su wannan kwarjinin ba sa ganin shi. Sannan wanda suke da shi a cikin Madina, irin yadda annabi ke musu kwarjini, na ƙauye da kila sai a wata ya zo su ɗaya ko sati ya zo su ɗaya Madina, baya musu wannan kwarjinin. Dan wani sahabi yake cewa ya so da dama mukan so yan ƙauye da suke zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba dan komai ba saboda su duk abin da ya fito daga bakin sa na tambaya za su faɗa. Manzo Allah kuma sai ta ba su ansa, sai mu ta samun ilimi. Mu kuma in muna nan sai mu ta jin nauyin mu tambaye shi ko kar mu tambaye shi, saboda annabi na musu kwarjini. Amfanin kawo wannan shine mai dan in ce da ku, kasancewar wata ta zo ta kama hannun annabi ta ja shi gefe guda, baiwa cikin bayi na mutanen Madina, wannan baya nuna ita ce halayyar dukkan mata na Madina. Ina fatan kun fahimta. Saƙon da hadisin ke isar mana sauƙin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ba shi ke nuna kuma halayya na cewa duka 'yan Madina haka suke. Duk wata mace take ta fatawa kawai sai ta kama hannun annabi ta tafi da shi. Ka san wani zai iya karanta hadisin ya fahimci haka, wanda ko ba haka hadisin ke nufi ba. Don daga cikin mutanen karkara da wani ya zo yana bin annabi bashi, ya kama rigarsa ya jawo shi ya ce, dama ku iyalan gidan Abdulmuttalib kun shahara da taurin bashi, ba ni bashi na. Yanzu sai ka ce dukkan sahabbai haka suke? Ai wannan hala ce istisna'iyya, wato wani abu ne wanda yake ɗaya cikin dubu ko ɗaya cikin miliyan, wanda baya bayar da hoton sahabbai cewa haka suke, kasancewar wani mutum ɗaya yayi me yayi kaza. Ina fata an fahimta. Kasancewar Ma'iz yayi zina ya zo gaban annabi ya ce a jefe shi yayi zina, wannan baya ba da hoton sahabbai gaba ɗansu cewa su ɗin mazinata ne. A'a, wannan kashi ɗaya ne cikin dubu, baya ba da hoton gaba ɗaya hukunci. Ai ya ishi alfahari wa lokacin sahabbai da suka rayu, inda abin ai alfahari da shi ne ya zanto sun rayu da annabi tsakanin shekaru 13 na Makka da shekaru 10 da Madina, shekaru 23, amma tsakanin wanda aka yanke wa hannu da wanda aka yi wa bulala da wanda aka jefe a sakamakon zina, in ka lissafa su gaba ɗaya a cikin littattafan sunna ba za su wuce mutum 10 ba, in dai a lokacin annabin ne cikin shekaru 20 da kaza. To wani irin zamani ne a ce a cikin shekaru 23 tsakanin mazinata da 'yan giya da waye da aka yi wa haddin an kama su da laifin kirikiri suna yi, ko su zo su faɗa da kansu gashi suna yi, dukkan su wuce mutum 10 ba, ko kaddara mutum 20 a cikin shekaru 23, ma'ana kowace shekara an samu mutum ɗaya. To kai yanzu a cikin kowane awa ɗaya mutum nawa za a samu a garinka? Tsakanin ko dai wanda ya sha giya, ko wanda ya zina, ko wanda ya fasikancin namijin namiji, ko mace da mace, ko wani aikin barna da wanda ba wannan ba, a cikin kowane awa ɗaya mutum nawa za a samu a garinka? Ma'ana dai duk wannan ababai da ake hikaitowa na sahabbai wato hala ce istisna'iyya. Abinda nake nufi da hala istisna'iyya wato ɗaya cikin dubu, ɗaya cikin miliyan, wanda baya ba da hoton abu, ba shine actual picture na lokacin rayuwar sahabban manzon Allah ba. A'a, abin da yake actual picture nasu, hakikanin hoton zamanin su, taqwa, tsoron Allah, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan shine a hakikanin hoton lokacin su, amma ba shan giya da fasikanci ba irin yadda waɗansu suke ƙoƙarin su munnawa sahabbai su ci mutuncin su. Allah sa mun fahimta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an al-Aswad ibn Yazid qala sa'altu Aisha radiyallahu anha ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasna'u fi baytihi. Qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi, يعني خدمة أهله, فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Al-Aswad ibn Yazid. Al-Aswad ibn Yazid tabi'i ne. Kala ya ce sa'altu Aisha, na tambayi ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Ma kana annabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi, yaya annabi yake zauna a gidansa? Ya tambaya ne dan ya tsaye gumi ko dan shi ma ya je ya zauna a gidansa da iyalinsa haka? Ai ba dan sai gumi ba, sai dan shi ma ya ji, idan ya ji sai ya je ya kwatanta wannan a zamansa tsakaninsa da iyalinsa. Sai Aisha ta ce da shi kana yakunu fi mihnati ahlihi, manzon Allah yakan kasance a cikin yi wa iyalinsa hidima, wadda take wani aiki ya taya ta, in wata tana shara ya taya ta, in wata tana wani gyare-gyare ya taya ta, fi mihnati ahlihi kenan, ya'ni khidmata ahlihi, yana nufin wato hidima wa iyalinsa. Fa iza hadarat salatu, amma idan lokacin sallah yayi aka ce an kira sallah, Kharaja ila salati, to kuma komai ya kare, sai annabi ya tashi ya fita masallaci. To me wannan ke nunawa? Kaiwa matuƙa wajen tawadu'u, annabi ya tsaya na iyalinsa hidima. Cikin mu waye wa matarsa hidima, ko waye ke wa matarsa hidima, ko irin da wasa ɗin nan dan ta dan ji daɗi so ɗaya a wata, so ɗaya a mako, ko dai ba wanke wanke ba dai wani abin da ya haka na hidima, wani abin da zai daɗaɗa mata rai. Suka ɗauka cewa to ai tun da dai ya kawo abinci ya kawo sutura, to ai ya riga ya gama da rai, yanzu kam abinci ai babu shi a waɗansu gidaje da dama. Gaskiya ne, babu abinci a waɗansu gidaje da dama, amma abinci ba shine makasudin zuwan ta gidanka ba. Inda dan tuwo ake aure da wata ba za ta yi aure ba, a gidansu ma akwai tuwo. Ashe akwai waɗansu abubuwa da dama da ake yin aure don su. To dan ka kawo abinci a ce ai magana a ce wai kin rasa ci ne, kin rasa sha. Na faɗi wannan magana saboda wallahi duk wanda yake aikin karantarwa ko malanta zai tausaya wa mata idan ya ji koke-koken da dama da mata suke tsakaninsu da mazajensu. Miji ya gallaza mata, ta je ta faɗa iyayenta, kuma iyayenta su ce ki dai ki je ki zama haƙuri, ai kowa zama haƙuri yake. Kin rasa ci ne, kin rasa sha ne, in banda fitina irin taki. A'a, ai ya kamata su fahimta cewa ci da sha ɗaya ne daga cikin ababai da ake yi a cikin aure, amma ba shi kaɗai ba ne aure. Ba shi kaɗai ba ne aure. Akwai wanda zaka bata abinci mai kima, amma ko mutum yana wulaƙanta ta, kaga ba za ta ji daɗin wannan abincin ba. Sai ka bata abinci ƙasa da darajar wannan, amma kana mutunta ta, sai ya fi mata garɗi a baka idan ta ci. To ashe wannan mutuntawar ita ce take da matuƙar muhimmanci, wanda shine ake nufi a nan gurin. Ba wai hidima ya zama yaron ta ba, ya zama kaskantacce a gabanta da kaza da kaza. A'a, hidima wadda take cikin wargi, cikin raha, cikin wasanni. Bata ankara ba ta fita, kafin ta dawo ka gyara shimfidar ɗaki gaba ɗaya, ka share ɗakin, ka gyara shimfidar ɗaki, ka yi wa fulalluka wani jeri da bata taɓa yi ba. Sai dai in nuna miki wani sabon style, kin taɓa irin wannan ne? Wannan sai ya sa mata wani farin rai a cikin zuciya, ta ji cewa lallai ita mace ce a gida. Ita kaɗai take tafiya ba mai kallanta, amma sai kaga tafiyar da take tana taka ƙasa da ƙarfi, irin ba dama ce. Duk mace a duniya da fa mahaifinta ya ba ta naira 100,000, wallahi idan mace ta san kimar aure, gara mijinta ya ba ta 5,000, ta rinka alfaharin ai shi ne yi mun. Ta fi jin alfaharin wannan da daɗin wannan da garɗin wannan. Wani ya mata hidima rabin sama da wannan, mijinta ya zo mata yar kankanuwa ba ta taka kara ta karya ba, sai ta ji wannan ya fi kima. To wannan ta sa manzo Allah ke gudanar da iyalinsa a wannan yanayin. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Rifa'ata Tamim bin Usayd radiyallahu anhu qala: انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يخطب، فقلت: يا رسول الله، رجل غريب جاء يسأل عن دينه لا يدري ما دينه. فأقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وترك خطبته حتى انتهى إلي، فأتي بكرسي حسبت قوائمه حديدا، فقعد عليه وجعل يعلمني مما علمه الله، ثم أتى خطبته فأتم آخرها. رواه مسلم. وعن أبي رفاعة، an karɓo hadisi daga Abu Rifa'a Tamim ibn Usaid radiyallahu anhu, shine Tamim ibn Usaid, Allah shi kare da gare shi, kale ya ce: intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yakhutub. Na tike zuwa ga annabi alhalin yana cikin huduba. Bai faɗi hudubar ba, ta juma'a ce, ta idi ce, annabi yana cikin huduba. Fa qultu, sai nace da shi: ya Rasulullah, ban ma bari wai ya kare hudubar ba, tunda shi ya zo ne daga ƙauyen su, daga wani gari. Sai na yanke shi nace: ya Rasulullah, ya manzan Allah, rajulun gharibun, mutum ne bako, ja'a yas'alu an dinihi, ya zo yake tambaya game da addininsa. Yana nufin ni bako ne, ba a garin nan nake ba, abin da ya kawo ni daga garin mu tambaya. Saboda haka shi yana ganin ba zai iya haƙuri ba har sai an kare huɗu ba. Abin da ya kawo shi kawai a faɗa masa ya tafi sa, ko kuma ya zo na daga baya ya ji hudubar. La yadri ma dinuhu, mutumin nan da ke gaban ka yake tambaya bai ma san meye addinin sa ba. Shi dai yayi musulunci a jumlace, ya furta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yanzu yana son ya san tafasil, menene mafi muhimmancin abin da ya kamata ya sani, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Abin da ya kawo shi kenan. Yace fa aqbala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fuskanto inda nake ga dangada, wa taraka khutbatahu, ya bar hudubar, hatta taha ilayya, har sai da ya tike inda nake.
Fa utiya bi kursiyin, sai ya tsaya ya kalli sahabbai, alamar yana so a kawo masa kujera. Sai aka zo masa da wata kujera, hasibtu qawa'imahu hadidan, na tsammaci kafafuwan kujerun nan na ƙarfe ne. Me ya alakar wannan da wannan hadisi? Mu yanzu bai faɗa mana me ya tambaya ba, ba shine alakar mu ba. Sai ya faɗa mana kujerar ta ƙarfe ce ko ta katako ce. Amma sahabbai suna da wannan dan su nuna ƙarfin kwakwalwarsu. Zaka ji wani ya ce na je wajen malami na wani na yi sallama, ya fito yana mana hadisi a lokacin nan ni da wani ni da wani, ya fito da wata farar riga da maballi uku, ya balla biyu ɗayan bai balla ba. Yanzu wannan duk me ya shafa hadisin a ciki? Bai shafa hadisin ba, amma dai abin da yake so ya ce mana ya haddace komai a wurin. Wato kenan kaga tunda neman ilimi ya zo, abin da ya shafi annabi shi a wurinsa karatu ne. Tun daga akan abin da annabi zai zauna kujera, shi ya halatta mutum ya zauna kan kujera ba zai biye ba. Sannan idan ya zanto kujerar kafafunta na ƙarfe ne, ashe ya halatta. In kuma ya halatta a zauna kan kujerar ƙarfe ta katako fa, ashe ita ma ya halatta. Domin ko ba komai dai katako dai kam ai bai kai ƙarfe kima da daraja ba. Ma'ana kila shi abin da yake so ya kaito mana kenan cikin hadisi. Domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Gaba ɗaya rayuwar annabi din darasi ce, abin koyi ce. Tun daga zamansa da me zai zauna akai, da me zai ce, me zai faɗa, me zai aikata, dukkanin shi abin koyi ne. Yace hasibtu qawa'imahu hadidan fa qa'ada alaihi, sai ya zauna akan wannan kujera, wa ja'ala yu'allimuni, sai ya fara yana ta karantar da ni mimma allamahu Allah, cikin abin da Allah ya sanshe shi, ni ma yana sanar da ni, hatta summa ata khutbatahu, sannan ya tafi je wajen hudubarsa, fa tamma akhiraha, ya karasa ragowar hudubar. Wato kaga a nan gurin annabi yayi mura'atin wannan mutumin. Imma dai mu ce kwata-kwata bai san musulunci bai ya zo ne da a faɗa masa musulunci ya shiga. To kaga yana da kyau a yanke huduba dan shi a sanar da shi addinin musulunci. A yanzu idan kana hudubar juma'a sai wani ya zo ce zan shiga musulunci, ba a ce kai ku ce masa a bari sai an gama huduba ake yi. A'a, sai a kira shi, sai a lakana masa kalmar shahada, a faɗa masa yadda zai yi tsarki, ya zo ya zauna, shikenan kuma a ci gaba da huduba a karasa ta. Imma kuma ya san addinin a jumlace, lakinnahu la ya'rifuhu tafsilan, bai san shi filla filla ba, sai yake tambayar ba'd at-tafasil, waɗansu bangarori da yake son a yi masa bayani filla filla. Sai annabi ya dakatar da huduba ya sanar da shi, sannan kuma aka ci gaba da huduba. Ashe idan yi haka huduban bata lalace ba.
Shi wanda ya kawo mutum da zai musulunta ko
Bai yi laifi ba, tunda yana son ya isarwa wancan cewa zai musulunta. Lokacin na ai larura ta kama, larura ce ta kama, wannan larurar bata nuna cewa a nan gurin mutum ya yi kuskure ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. Babban dan yatsa da manoniya da dan yatsan tsakiya, a haka yake ɗaukan abincin. Kaga ba maganan katuwar loma kenan, musamman idan kana ci da jama'a. Yana daga cikin ladabin cin abinci tsakaninka da jama'a, ko kai kaɗai ne, ka rinka ci kaɗan kaɗan daidai yadda zaka iya tauna ka haɗiye, yafi sama da ka rinka ɗauka da yawa. Wannan ya nuna haɗama kenan. To balantana in kana ci da yawa. Sannan kuma idan abu ƙwaya ƙwaya ne lokaci da kuke ci da mutane da yawa, shi ma makaruhi ne ka rinka ɗaukan bibi ko sama da ɗaya, kamar bibi ko uku uku. Kamar ana cin dabino, kowa ya ɗauki ɗaya cikin tawazu, kai sai ka ɗauki. Ko ana cin ɗan wake, ko wani ka ɗauka ɗaya, kai kana ɗaukan bibi, wannan duk makaruhi ne. Yana da kyau a kiyaye wannan, ladabin cin abinci ne. To manzo Allah da yatsa uku, dan Allah idan mutum zai loma da yatsa uku kan kaga ai karama ce. Haka annabi zai sa ya gutsura abin da zai gutsura sai ya ci. To kuma idan ya gama sai ya suɗe hannun shi. Ba wai zai ɗauko tissue paper ba ne ya goge hannunsa ko ya je ya wanke ya sa sabulu da turare da sauransu. A'a, da yatsun sai ya suɗe, sannan kuma daga baya ya je ya mai ya wanke. Duk wannan alama ce ta tawazu da kaskantar da kai. Ci da hannu din alama ce ta kaskantar da kai, suɗewa bayan an kammala alama ce ta kaskantar da kai. Wa qala, ya kuma ce, idza saqatat luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta kubuce, luqma ita ce loma, wato dai kalmar larabci ce amma dai a Hausa aka yi mata wani canji. Falyumit anha al'adha, ya kawar da dattin da ta taba ko wani abin da ya ga bai natsu da shi ba, ya gutsire daidai inda ta taba kasa sai ya mai ya ke cire shi, wali akulha, amma ya cinye lomarsa. Haka manzon Allah ya faɗa. Wala ya da'a li shaytan, kar ya bar wa shaytan. Wa amara an naslutal qas'ata, sannan annabi yayi umarni mu rinka wato ainihin suɗe akwashi ko dukkan mazubi da muka ci abinci, alqas'a, wato mu suɗe shi bayan mun ci, kar mu bar shi a haka. Qala, ya ce fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka, Dan ba ku san ba a ina albarka take, a wanda kuka ci ko a wannan wanda kuka bari akan plate ba ku cinye ba. Kila ka cinye wancan gaba ɗaya ka bar albarkar a me? A ƙarshe. Tunda manzon Allah ya nuna albarkar abinci shine wanda yake na ƙarshe, shi yasa yake suɗewa, dan saboda lokacin da ka suɗe kwanan abincin to ma'ana ka cinye albarkar kenan gaba ɗaya. Amma idan ka bar wani abu da baka suɗe ba to shikenan kila kuma anan albarka take, amma kai ka ci abinci sai dai baka ci albarkar ba. Hadisi na sahihi, Muslim ya ruwaito shi. Kila saboda tasirin rayuwa ta zamani, kila sai mu riƙa ganin yanzu idan mutum zai wannan kamar ma wani nau'i ne na kauyanci ko wani kwaɗayi ko menene da sauransu. Ba haka ba ne ba, mutum yana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan shine ke nuna kai musulmi idan ka ɗauki wannan kana da cikakken identity, kana da cikakkiyar huwiyya, dangantuwa zuwa ga al'umma annabawiyya al-muhammadiyya, dangantuwa zuwa ga al'ummar annabi kai tsaye. Dan wani ya ci bai suɗe hannu ba ya wanke hannunsa, dan wani ya ce yana ganin kasa kwano ko suɗa kwano ko lashewa ko wani abu kazanta ne ko ƙauyanci ne, kai na ruwanka da wannan. Dan wani ya ki ci da hannu ya tsaya da wani cokali mai yatsu da wata wuka yana ɗin yanka haka da sauransu, duk wannan ɓata lokaci ne. Wallahi idan mutum ya wanke hannunsa sai ya fi jin daɗin abincin sosai da sosai. Shi yasa kaga su turawan Ingila suke wannan ƙaryar, amma ba America ba abin da ya masa zafi, zai tsaya ne ya kama cinyar kaza da kyau kamar an aiko shi daga sama. Amma turawan Ingila da ƙarya da ɗan haka a marmasai haka da wani ƴan fulawoyi a gefe guda, duk ka tsaya dai ka ci abinci cikin tawazu da kaskantar da kai, kuma ka ci ka raba cikin ka kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi, sannan ka ɗauki daidai abin da shi zaka iya cinyewa haka su da kwano. Dan ɗauka da yawa shi ke sa ba za ka iya cinyewa ba, kuma ka bar shi haka a nan albarka take, kuma an kai shi ko an jefar a bola ko an zubar, musamman ga wanda zai ci abinci a restaurant wanda ba wani ko a wani kasaitaccen hotel wanda wai ana ganin cinyewa gaba ɗaya din ma wai ƙauyenci ne. Tun da dai ba wanda zai tare ne ce mun ni dan kauye ne, sai dai faɗa bayan bana nan zai ta faɗa mana nan rana da shi. Sai ka sai daidai abin da ka san shi zaka iya cinyewa. Amma ai albazaranci ne ka sayo da yawa, an kawo wannan, an kawo wannan, an kawo, kuma ka sa a gaba ka dan ci dan kaɗan ka tashi wai kana wata ƙarya, an kawo maka bil kana nan zazzara ido ka zauro kuɗin ka bayar. Nan gurin ka bar abinci a haka, ka bar da albarkar a nan gurin. Kila ma bai koshi ba, wallahi gaskiyar ka, kila ma bai koshi ba wai, amma tunda musamman idan aka yi bisa ga dace ko bisa ga aune kuma akwai yan mata a wurin suna zirga zirga, to shi so yake irin ya burge ɗin nan, irin shi ba dama ne. Na ruwan wani burgewar minti 5, kila daga nan ba za ka sake ganin ta bar abada, ita ba ta sake ganin ka bar abada, sai me kuma? In mata ce maka dan binni ba ta sake ganin ka ba, in mata ce maka dan kauye ta faɗa a nan magana ta kare, ba wanda zai ga mark din akan kuma tunka na dama ko na hagu, ka riga ka yi tafiyar ka. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: ما بعث الله نبيا الا رعى الغنم. Haka ne? Mazala sallallahu alaihi yake cewa na ke tare wani ne? A na karasa wancan, kai ne baka sai ba, inna kuma la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka. Na karasa, kai ne ko gingidi kake, wallahu alam. Abu Hurairah ya ce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama. Allah bai taɓa turo wani annabi face ya kiwon dabbobi. Ina jin sharhin da muka yi a darasin da ya wuce ya wadatar, ba sai mun maimaita shi ba anan, dan makamancin sa ya gabata. Qala ashabuhu, sai sahabbai suka ce: wa anta, ko kai ma? Fa qala: na'am, eh, kuntu ar'aha ala qarari li ahli Makkah. Na kasance ina kiwon dabbobi a bisa ga waɗansu 'yan tararai ko siyasa da ake bani ga mutanen Makka. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kiwon dabbobi cikin darussan da za mu koya, wato tawazu'u kenan. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga annabi da mutum tabbata gare shi, kuma hadisin asalinsa daga Abu Huraira. Annabi ya ce: law du'itu ila qura'in aw zira'in la ajabtu. Wallahi inda za a yi walima ya zanto babu abin da aka dafa sai kura, wato cinyar gaba ta rago ko ta akuya, la ajabtu, zan ansa. Idan aka kira walima kamar wannan cikin masallacin a ce cinyar rago ce kadai a wajen, kaga abin da mutane za su samu yana da yawa ne? Maza Allah ce ku zan iya ansawa in je. Wato yana nuna kaskantar da kai gare kai. Walau uhdiya ilayya zira'un aw qura'un laqabilt. Inda za a bani kyautarsa ba zan raina ba in ce yayi kadan, zan iya karɓa. Wato sai nuna baya raina kyauta kenan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma yadda ɗabi'arsa take baya raina abinci. Idan ya ɗauka ya ji yayi masa, Ya ci, in bai masa ba sai ya ƙyale, amma ba zai kushe abincin ba. Annabi ko gishiri yayi yawa baya cewa kan gishiri yayi yawa, kan yaji yayi yawa, sai dai kawai a ga dai cewa bai ci ba, bai burge shi ba kenan ba zai ci ba, amma dai ba zai kushe. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rawahu al-Bukhari, Bukhari da to kun ga ko wannan ladabin yana da kyau ƙwarai da gaske. Yanzu idan ka je bakunta gidan wani abokin ka ya shiryo abinci da yake ganin na kasaita, ya ga baka ci ba, kila in baka cin ba ba zai damu da yawa ba, saboda in ka faɗi dalilin rashin cin, sai ai yaji yayi yawa, kaga sai ya je faɗa mata sai ke kuma kin cika yaji, ita kuma dai sai ta ji babu daɗi, ta kunyatar da mijinta, ko kuma ai gishiri yayi yawa, a je a faɗa mata ta ce ke kuma wace iri ce kin je kin cika gishiri. Wannan kalmar gishiri yayi yawa, kai baka san matsalar da za ta haifar ba bayan ka tafi. Ka yi shiru ka ƙyale, kai dai ka ce ko da yake dai wannan na dan cona a makamancin wannan ko kaza kaza, babu wata ko dan abu kaza dai, ko dai ruwa ko dai wani abu haka da sauransu. To kai kuma shi yasa yana daga cikin kai kuma ladabin tarbar bako. Na farko ba a son ka yi takallufi. Takallufi shine ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin samun ka, ba a yadda ka yi wannan ba ka yadda tarban bako. Za ka yi abin da daidai samun ka kuma babu almubazzaranci. To idan kana so bakon ka ya ci abincin ka, musamman in akwai yar kunya tsakaninka da shi, to kai masa kala kala, ta yadda in bai ci wannan ba zai ci wancan, in bai ci wancan ba zai ci wancan. Duk wanda kai wa kala kala, ya zanto kala biyu ko kala uku ko kala huɗu idan kana da hali, kowanne ba sai an yi shi da yawa ba. Idan mace ta iya sarrafa abu, ba wai sai an yi shi gari guda ba, amma za a yi shi kala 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 kuma kaɗan kaɗan, gashi nan gurin sai ga mutum ya ci wannan ya ci wannan, a ciki sai kaga ya samu wanda zai ci. Amma idan kai kala ɗaya kuma ya zanto irinsa ne wanda dama baya ci shi, to kaga ya shiga cikin kunci. Ko dai idan wanda baya da ladabin shi ma bakunta ne ya faɗa ma ayi kaza, kai ba za ka ji daɗi ba, ko kuma ya cije bai faɗa ba kuma ƙarshe shine zai kwanda yunwa. Idan baya da wata dabara da zai wa kansa, ko ya shiga waɗansu wurare ya je ya ci da sauransu. Shi yasa idan zaka tafi wani gari, ko mun girman wurin wanda zaka je wajen sa, to ya kasance akwai yan kuɗi a aljihunka. Idan aka maka wani abu wanda bai maka daidai ba, ba za ka ce bai maka daidai ba, za ka yi ɗan ƙoƙari ka ci ɗaya, biyu, uku da sauransu, kuma ka sha ruwa, kuma a hira. Idan an tashi an tafi, kai kuma sai ka sulale, sai ka je wani wurin ka ci abincinka. Ai ba zai san me ya faru ba. Abinda duk mutum ya maka karkare na. Sai dai kuma idan kana ganin ba shi kake sha'awa ba kuma kana da yan kuɗin ka, shikenan, shi baka jefa shi cikin kunci ba, kai ma baka jefa kanka cikin kunci ba, shikenan kun girmama juna tsakanin kai da shi. Wato akwai waɗansu yan uwa, bari in ba ku wani labari, ku yi haƙuri. Waɗansu yan uwa suka gayyace ni lacca a wani gari. To sai na tafi, kuma rashin sa'a na tafi ni kaɗai. Ina jin wajen 96 ne ko 97 na tafi ni kaɗai. Na isa garin da almuru, kafin dai in game da su mun sha wahala, saboda garin ƙauye ne haka. To bayan mun je aka ci abinci, kuma daga nan gurin sai aka wuce wajen wa'azi, aka je aka yi ta wa'azi. Bayan an gama aka yi ta fatawa har ƙarfe 12 da wani abu na dare. To sai aka zo wajen masauki. To sai muka je wani gida a can ƙarshe, daga gidan sai kasuwa, irin kasuwar ƙauyen nan, kuma rabin gidan a rushe, daga baya haka duk a rushe yake, daga nan gaba da wani shago da sauran ƙofar gida, su kaɗai ne suka rage a cikin gida. To shagon an aro wata wuta daga can wani gida, aka dan jawo wani kwai ɗaya aka makala shi a shagon da sauransu. Ni dai na tabbatar gidan daga shi sai kasuwa, kuma ni ba na raba gida biyu cewa lalle gidan nan ba za a rasa aljanu ba. Ba wani dalili, wato a rasa aljanu a gidan kan abun mamaki ne, amma dan an samu ba abun mamaki ba ne. To na ce ina ne ban ɗaki, sai aka shiga da ni, sai mun wuce waɗansu rusasshin ɗakuna can, aka haska da tutala. Shi fa mai nuna mun fa bai wuce gaba ba, ya ce kaga wancan ƙofar, ya ce eh, ce wannan. To kaga ai tashi hankali ne wannan. Ni kuma ni kaɗai na je wannan lantar wannan garin. Na ce to shikenan, ina za a kai mota? Aka ce za a kai ta wajen yan sanda a je a ajiye ta. A kai ta police station gadi. Shikenan suka kai ni wannan gidan. Gidan da daga ciki ba zai rufu ba, daga waje suka rufe ni kan cewa idan an tashi da asuba a zo a buɗe ni da sauransu. A na ce a ya bari ma zan dan sa wani ko dutse daga nan ciki in kara, ta yadda in an yi motsi dai zan iya ji. To wannan shawarar ita ce aka yi da na ita ta yi sai bin dina ƙwarai da gaske, wannan shawarar na cewa zan sa dutse daga ciki abin da za a kulle da daga waje. To bayan sun riga sun yi tafiyar su, na shiga na kashe fitila kamar na yi bacci, ni kuma ido na biyu, dan ba da za a yi bacci a wannan gida. To ai ganganci ne wannan, ba wai jarumta ba ne ba, ganganci kenan. Eh, to sai bayan sun riga sun tafi, amma ni na yi imanin iyakacin ƙarfin su kenan, dan dukkan su matasa ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin matsala na idan ka je gari wanda zai soke ka ya zato gauro ne. Matsalar ka ta farko idan gauro ya soke ka, ko ba haka ba, wannan ai matsala ce.
To suka da yi tafiya su, kowa dai shagon sa ko me da daddare can haka wajen ƙarfe 1 na tabbatar kafa ta ɗauke kuma sun tafi ba za su dawo ba. Sai na fito na buɗe ƙofa na je police station inda mota ta take, na nemi cewa to babu wani ko irin gidaje na haya? Aka ce eh to akwai dai wani guda ɗaya a can gurin, kwana ko ₦50 ne a lokacin nan. To na je dai na biya na kwana. Wato amfanin wajen bambancin shi da can gurin shine cewa cikin hayayar mutane ne, amma mutanen ba mutanen kirki ba kuma. Wata illa ta biyu kenan, in can wurin akwai shayatinul insi, na akwai shayatinul, a can shayatinul jinni na shayatinul insi. To sai na yi kiyasi na ce to waɗancan shayatinul jinni ba ganin su ake ba, amma shayatinul insi ana ganin su, a iya ɗaukar musu mataki. Saboda haka sai ɗakin da aka bani dai babban riga ta ne bai bai da ita haka, na shimfiɗa ta akan katifar, dan ko gado babu, katifa ce guda ɗaya kamar an yi yaƙi an ƙare a wajen, to na shimfiɗa ta. To na kwana har asuba aka yi asalatu ne na riga su zuwa masallaci, muka sallah tare, aka gama suka rako ni wannan gidan inda suka ajiye ni. Shikenan har yau ba wanda ya sani in ba ni ba cikin su cewa ba a gidan da kwana ba. To ina faɗa muku wannan yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Ni na tabbatar samari ne masu matuƙar kishin addini, ko ba za su ji daɗi ba su ga cewa kuma a iyakacin fahimtar su, a iyakacin gejin fahimtar su da tunanin su sun yi mun karamci na ƙarshe. To sai in karɓi wannan karamcin, dai idan ban karɓa ba su kuma na yi me a ganin su na gwalishe su. Kuma shine haɗuwar ku ta farko kai da su a duniya, ya kamata ka ba shi daman ya riƙe kyakkyawan tarihi na wannan haɗuwar, kar ka ba shi daman ya karanta mulahazat da yawa a kanka. Wato ka yi ƙoƙarin kurakuran su zama kaɗan in kun yi haɗuwar farko da mutum a duniya, har sai in kun saba daga baya in kai masa kuskure kai masa, shi ma tun da jiki ya zama jiki ya iya jurewa. Amma karan fara dan me zai jure? Yau kuka haɗu in kun rabu ma baya jin yayi hasara. To Allah sa mu gane. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, lokaci ma ya kusa ko to bari mu tsaya daga kan wannan idan mun je. Kanat naqatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-adba'u la tusbaqu aw la takadu tusbaqu, فجاء أعرابي على قعود له فسبقها فشق ذلك على المسلمين حتى عرفه، فقال: حق على الله ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. رواه البخاري. An karbo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kana naqatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-adba, wato taguwar Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, al-adba sunanta kenan taguwar, dan kowace taguwa daga cikin taguwoyi ko kuma doki daga cikin dawakansa ko raƙumi cikin raƙumansa ana bashi suna. To ita sunanta al-adba, la tusbaqu, da dai ba a tsere mata yan an yi tsere da ita, a haka take da. Aw la takadu tusbaq, ko da wahala a sami raƙumi ko taguwar da za ta tsere mata. Fa jaa arabiyun, kawai rannan sai ga wani mutumin karkara ya zo ala qa'udin lahu akan wani raƙuminsa, fa sabaqaha, sai ya wuce wannan taguwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato gudun raƙuminsa ya kere waccan taguwar. Fa shaqqa zalika alal muslimin, duk musulmi sai suka ji babu daɗi, yaya taguwar manzon Allah aka wuce ta, yaya taguwar manzon Allah aka wuce ta, ai ba daɗi haka duk suna tattauna magana. Hatta arafahu, har annabi ya gane wannan rashin jin daɗin tattare da su. Fa qala, sai ya ce da su, haqqun ala Allah, haƙƙi ne akan Allah, alƙawali ne Allah ya ɗaukan wa kansa, Allah yartafi a shay'un min ad-dunya, ba abin da zai ɗaukaku a gidan duniyan nan illa wada'ahu, face sai Allah ya sauke shi. Zai yayin sa yayi yayin sa kuma sai a zo a sauke shi, sai ya zanto kamar ba a taɓa yi ba. To inda a ce idan an ɗaukaku ana dawwama akan haka, ai da yanzu Haruna da Karuna duk suna nan, da yanzu gawurtattun sarakai da aka yi a baya suna nan. Amma yanzu ina, kowa ya tafi. Aina al-muluku zawi Tijani min yamanin, wa aina minhum akalilun wa tijanu, wa aina ma hazahu qarun min zahabin, wa aina ausun wa shaddadun wa qahtanu. Duk ina waɗannan sun riga sun tafi. To sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda kuma aka samu kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi yafe mana, kuma Allah ya nuna mana kuskuren mu da mu gyara. Wannan hadisi dai na ƙarshe Imam Bukhari ya rawaito shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waɗanda za a yi wa sallama ɗin fa sun kasance yan bid'a ne. Ah to dan bid'a ai musulmi ne, za ka yi masa sallama. Ko mutum dan bid'a ne, kai kana Ahlus sunna, za ka yi masa sallama. Kuma idan dan bid'a ya maka sallama kuma za ka ansa wa alaikum salam, za ka yi masa.
Me gaskiyar cewa duk wanda aka yi wa sallama idan bai ansa ba mala'ikun rahama za su ansa? Eh, hadisi ya nuna haka. Manzo Allah ce duk wanda kai wa sallama idan yake ansawa, to waɗanda suka fi shi alheri za su ansa maka, wato mala'ikun rahama kenan. Wannan na tambayar cewa lokacin kuruciyarsa da yayi sakaci da sallah, to yanzu duk lokacin da ya tana sai ya riƙa jin ba daɗi, ya zai yi? Abin da zaka yi shine yawaita istighfari da kuma yawaita sallolin nafila, amma ba a cewa sai ka rama waɗancan sallolin da ka bari a baya. Zance mafi inganci, ba a rama su tun da lokacin su ya wuce. Na sha faɗa mana cewa ita sallah abu guda biyu ke haɗuwa tattare da ita. Abu na farko, ayyukan sallah. Ayyukan sallah kamar karatu, tsayuwa, ruku'i, sujada, karatun tahiya da sauransu. Abu na biyu, wanzar da su a cikin ƙayyadajjen lokaci. Kaga idan ka yi waɗannan ayyuka a lokacin da ba shi shari'a ta ƙayyade ba, ba su yi ba. Idan kuma ga lokacin ya zo kuma baka yi waɗannan ayyukan ba, haka sallah ba ta samu ba. A ce dole abu guda biyu ke gina sallah: yin ayyukan, sannan ya zanto an wanzar da su a cikin lokaci ƙayyadajje, tunda Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk mutumin da ya bari har lokaci ya fice bai sallah ba, to kenan in dai yayi hakan ne da ganganci, yanzu daga baya ko yayi, ai ba a lokacin da shari'a ta ce ba ne ba, dan me ya kai ta wani lokaci da ba shi shari'a ta ce ba? Amma idan mai bacci ne, kaga shi yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya farka shine lokacin sallar game da shi. Idan mai mantuwa ne, kaga yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya tuna shine lokacin ta game da shi. Amma mutumin da haka kawai ba barci ba, ba mantuwa ba, bisa ganganci ya batta, to shi kan ko yayi ta wannan sallar tasa ba ta yi ba. Da haka babban abin da zai warware masa matsalarsa tsakaninsa da mahaliccinsa shine a samu tuba ta gaske. Jin ba daɗi idan ka tuna wannan abin, wannan yana ɗaya daga cikin alama na karɓar tuba. Ka riƙa jin ba daɗi wannan abin da ka yi, to alama ce da ke sa a karɓi tubanka kenan, a yafe ma wannan kuskuren da ka yi. Sannan manzon Allah ya nuna mana, tsira da mace tabbata gare shi, a cikin hadisai sahihai cewa salloli na nafila da mutum zai rinka yi na daga cikin amfanin su cike gibin da aka samu na farilla. Duk mutumin da ya sami gibi a cikin sallolinsa na farilla, to akan cike ne a sakamakon nafilfili da yake yi. Da haka dai wannan shine. Yana cewa meye hukuncin wanda idan malami ya mika musu hannu su gaisa sai su ki? Wannan ba daidai ba ne ba, tunda annabi na mika wa sahabbansa hannu su gaisa, kuma su ma suna ba shi hannu su gaisa. Da haka duk wani fifiko da ake gani tsakanin malami da almajirinsa, yiwa akwai wannan ko wanda ya fi wannan tsakanin annabi da sahabbansa. In kuma da fifikon na hana a yi hannu da mutum, to da sahabbai ba su rinka yin hannu da annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka dai mu ɗauki yanayin rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yana da matuƙar muhimmanci cikin abin da yake na aƙida da kuma abin da yake na ibada da abin da yake na mu'amala da abin da yake na akhlaq, ɗabi'u da halayya ta gari, da yanayin zamantakewa na annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da sahabbansa. Wannan ba ƙaramin rabauta ba ne ba mu zamanto haka tsakaninmu da junanmu, tsakaninmu da iyalanmu, da malamanmu, da shugabanninmu. Waɗansu suna ganin kamar bayar da hannu ga mutum kamar ba a girmama shi ba, ko alama. Bayar da hannu, akwai yanayin da zaka bayar da hannu ya zanto cewa ya ƙunshi rashin girmamawa, akwai yadda zaka kuma ya zama girmamawa. Al'asul dai wajen bayar da hannu baya nuna rashin girmamawa, amma yanayin yadda ka karɓi hannun mutum da yanayin yadda kuka gaisa, a nan cikin ne girmamawa take. Girmamawa wani abu ne a zuci, ko sannan tasirin abin na bayyana akan gabbai idan girmamawa ta zama ta gaske wadda babu nifaka a cikinta. Don haka dai bayar da hannu a gaisa baya nuna cewa baka mutunta mutum ba ko baka fi girmansa ba. Haka ya kamata mu yi tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da sirikanmu ko 'ya'yanmu ko iyayenmu. Me yasa malaman sunna ba sa rawani sai malaman bid'a ne suke rawani?
Ai sai ka je ka samu malaman sunna ɗin ka tambaye su, amma ni in zan yi magana a madadin su, abin da zan ce shine shi rawani yana daga cikin aiki ne na annabi, baya cikin umarninsa. Na sha faɗa mana a wurin karatu cewa akan ɗauki wajabci ko mustahabbanci ƙarƙashin umarni. Idan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan sallu kama ra'aytumuni usalli menene? Umarni ne. Wannan umarni na menene? Na wajabci. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu qabla salatil maghribi, sallu qabla salatil maghribi, a ƙarshe ce liman sha'a, wannan umarni ne, amma umarni na me? Mustahabbanci. Amma idan annabi ya aikata abu a aikace ba umarni yayi ba, to wannan abin ya kasu kashi biyu. Ko dai abin ya zanto ya maimaitu so da yawa, annabi na ta yin sa, kana ya fa'alu kaza, kaga ya sha bamban da abin da ya aikata so ɗaya ko so biyu, ko abin da adadin aikata shi a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam in zaka ba shi kaso cikin 100 ba zai wuce kaso 5 ko kaso 3 ko kaso 10 cikin 100 ba. A cikin aiki dai ba a iya fahimtar wajibci a aiki kaɗai tsantsa, sai a cikin mai umarni. Sannan a cikin aiki kaɗai ba a iya fahimtar mustahabbanci, dan akwai yiwuwar abin ya zanto mustahabbanci ne, akwai yiwuwar abin ya zanto wato ainihin jawazi yake nunawa halacci, akwai yiwuwar ya zanto ɗabi'a ce tashi ta annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son yayi kaza ko ba zai kaza ba a aikace. To ƙarƙashin wannan ba a ɗaukan wajibci ko mustahabbanci. Da haka malamai kakkaf sun tace hadisai da suke magana akan rawani. Farko dai akwai hadisan da suke mawdu'ai ne, na ƙarya ne. Akwai hadisan da suke da'ifai ne. Akwai hadisan da zaka suna cewa duk wanda yayi sallah raka'a biyu da rawani to tana daidai da raka'a 70 wadda babu rawani. Wannan da hadisai ne na ƙarya, ba su da asali cikin addini. Duk hadisin da ya zo annabi ya yi umarni cewa ku yi rawani, hadisi ne da'ifi, ba da asali. Amma an ga annabi ya yi rawani, to wannan akwai shi, hadisi ne sahihi, yayi amma bai yi umarni ai ba. Ko malamai suke cewa sunna ta rawani ta annabi ba sunna ce ta wajibi ko ta mustahabi ba, sunna ce jibilliya. Fi'il ne annabi ya yi shi bi muqtada aljibilla, a ɗabi'ance. Da haka ƙarƙashin wannan baka iya fahimto mustahabbanci ballantana wajibci. Idan mutum ya yi rawani bai yi laifi ba, idan mutum kuma bai yi rawani ba bai yi laifi ba. Idan mutum ya yi rawani saboda ya ji an ce annabi ya taɓa yi, ya ce ni ma bari in taɓa yi, bai yi laifi ba, kuma yana da ladan wannan niyyar, amma baya nuna fifikonsa akan wanda baya da rawani. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu misali Anas dan Malik ya ce ina cin kabewa don saboda mun je an gayyaci annabi cin abinci, na ga yana bibita duk inda kabewa take ɗauka shi, ni ma tun daga ranar sai na je ina son cin kabewa. A yau sai wani ya ce cin kabewa mustahabi ne ko sunna ne, duk mu je mu sayo kabewa kullum mu ci a gida. Ba wanda zai ce haka. Annabi ya yi shi bi muqtadul jibilla. To haka rawani yake. Bambanci tsakanin wannan shine idan annabi ya yi abu da sunan wajibci sai mutum bai yi ba, akwai zunubi a kansa. Idan annabi ya yi abu da sunan mustahabbanci sai mutum bai yi ba, babu zunubi a kansa, amma ya yi hasaran lada. Idan annabi ya yi shi bi muqtadal jibilla sai mutum bai yi shi ba, babu wata hasara da yi ta lada, tunda ba a keɓanci wani lada ba dan shi rawani din karan kansa. Babu wani hadisi da nuna rawani a karan kansa yana da lada, babu shi. To wannan shine dalili, kuma shine rubuce-rubucen da malaman sunna suka yi. Da haka a yau dan na ga wani da rawani ba na ce masa komai, ni ma ina da su wajen kala uku a gida, wata rana in daura, wata rana in ki daura ba. Kamar waɗansu kuma sun taɓa tare na wata rana zan je bari wai ina sandarka, kaga kuma waɗansu wata ɗan rigima, wasu sai mutum ya riƙe sanda, shi dai ya tashi ya ga a garin su ana riƙe sanda, sai ɗauka ita ma sandar kuma rukuni ne cikin rukunan huɗubar juma'a, sai mutum ya riƙe sanda. To kaga irin wannan daru har ina. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka riƙe sanda ne a lokacin nan ba a haka ba a gina masa mimbarinsa ba, yana yin huɗu ba akan kututturen dabino sai yake riƙe sanda. Amma tun daga lokacin da aka gina masa mimbarinsa kuma bai taɓa riƙe sanda ba. Kuma wannan shine halin da har ya bar duniya.
To sai wani zo ya kalli wancan abu na farkon musulunci, sai yake son dole shi za a yi aiki da shi. Shi yasa sai ga a waɗansu masallatan a waɗansu garuruka har na Ahlus sunna ba sanda din ma akwai safaya a masallaci, an ajiye ta, ko da liman bai tawo da tashi a gida ba zai zo ya same ta ya dogara. Ayyuhan nas, ya dawo da haka. Ina ga dai abin yana buƙatar mu riƙa yin karatu na addini ko mu riƙa karanta sunna a aikace, zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma malaman bid'a da kake ganin suna rawani, wace maka da rawanin da suke na sunna ne? A siffar rawanin da annabi din yayi, yaya siffar rawanin take? Me ya bambanci tsakanin shi da nasu? Akwai bambanci, akwai bambanci mai yawan gaske. Yawanci malaman bid'a suna yin rawani ne na cika gari. Ka san koya idan mutum ya sa kaya ɗin nan da yawa a jirge ana zafi, to ya fi razani, kuma ya samu katon rawani din, kuma kayan su zanto irin rambatsau ɗin nan, irin road road shine birnin. Kaga wannan koriya a ciki, ga wata soci, ga wata bulu, ga wata aska katuwa, rabi yana jan kasa, ga kuma carbi manya manya. To duk wannan wato suna yi ne don su razana wanda ba su yi karatun addini ba. Ka riƙa ganin wannan ba in ba zauna da su lafiya ba to gari na iya kifewa. Babu kuma wani abu da za su iya ba, billahi lazi ba abin da za su iya. Inda wannan carbin na da tasiri da ya zuba ma numfashi, amma ba da wani tasirin komai. Idan na ga mutum da wannan tausayinsa nake ji, wallahi tallahi tausayinsa nake ji. Kawai ga wani na cikin wahala, shi ba sunna ba, kuma shi gashi cikin wahala, duk ya haɗa gumi shi kadai. Wa amma gane yake wannan da shi zai razana mutane. Wannan duk wannan ba zai razana kowa ba sai wanda bai karanci sunna ba. Wanda ya karanci sunna ya waye, sunna ta wayar masa da kai, sai ya kare. Kawai ga wani bagidaje ya taho a cikin kazanta kuma yana so a ce shi wali ne. Kuma akwai bambanci tsakanin kazanta da walitaka, ko ba haka ba? So waliyai kuma sai su zama kazamai, me amfani kenan? Wali ya kamata ya fi kowa tsafta, ya fi kowa wayewa, ba gidajen mutum ba ne ba. Ya fi kowa fahimtar duniya, sai ya nisance ta akan ya fahimci gardinta dan saboda lahira. Amma wannan wanda yake bai san ta ma ballantana ya abin da ɗinta. Duk abin da baka san daɗin shi ba ka nisance shi, nisanta shi ba ya sa a baka lada. Amma abin da ka san kimarsa sai ka nisance shi, nisanta suke sa a yi mai. Wane yana da koshin lafiya, yana da mazakuta, yana da kuɗin da zai iya kira ya mace ya fasikanci da ita, yana da inda zai kai ta, sai ya nisanci wannan dan tsoron Allah. Wane ba ya da mazakuta sai ya nisanci mace, yana da lada? Ba ya da wani lada. Da yana da mazakuta yana ba san me zai ba, amma aka ce ga mace ba ruwan mu, bayan kuma ba ya da mazakuta ne, to kaga wannan wace lada gare shi? Amma wanda yake da ƙarfin mazakuta ya nisanta, shine ya bari dan tsoron Allah kenan. To haka wanda ya san gardin duniya, ya san rayuwa, ya san daɗin kuɗi, amma ya kawar da kai, ya gintse, ya haƙura da ɗan abin da Allah ya bashi, bai jefa kansa cikin haram ba, wannan shine wanda ya bar abu wanda yake na haramun dan Allah, shine yake da kima, shine yake da daraja. Ba sharɗi ba ne ya zama malami, kila malami ne, kila ba malami ba ne, kila dan boko ne, kila dan Arabiya ne, kila kaza ne, kila mace ce, kila namiji ne. Akwai su da yawa waɗanda ka ce musu waliyan Allah ta hanyar halayyarsu da aƙidarsu da tsantseninsu da duniya. Amma inda muke kuskuren sai muka ɗauka malanta ta takaita ne a cikin, wato kai walitaka ta takaita ne a cikin wa? A cikin malamai. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Da malamai da almajirai da ana iya samun waliyai a cikin su. Almajirai na iya zama waliyai, malamin su fi shi walitaka, dan tsoron Allah din shine. Allah sa mu gane. Ina ga sai mu yi haƙuri akan haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.